Yanda mutane suka ɗauki addini ba komai ba akan harkar TikTok. Wani zai iya zuwa ya yi abun da ya saɓa addini kuma yana sane kawai don ya burge mutane. Gaskiya wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana kuma ɓata min rai. Kamar yadda 'yan mata da samari kawai yanzu suka mai da dandalin TikTok wani waje na nishaɗi, ba sa duba addininsu dangane da yanda suke posting gaskiya. Wannan gaskiya yana ɓata min rai, shi yasa.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ci wani.
Malam Gabata a taƙaice dai shine Abubakar Aliyu Badala, ɗan asalin jihar Jigawa, garin Gumel. An haife ni a garin Gumel, mahaifiyata 'yar garin Haɗeja, mahaifina ɗan garin Gumel. Ina garin Gumel da zama, amma da yake tun ina yaro aka samun suna ɗan Haɗeja. So an fi sani na da ɗan Haɗeja.
Na wace za mu so mu ji tarihin gwagwarmaya da aka faro kafin a zo ga wannan fage na wasan barkwanci.
Gaskiya dai an sha gwagwarmaya, ko in ce ana kan sha har yanzu, tunda ba a kai inda ake buƙata ba har yanzu. Da farko dai shi aiki irin wannan yana buƙatar kuɗi da kuma lokaci. So da yake ɗalibai ne mu, muna kan agar karatu kuma ga harkar comedy, to abin ya zo da ƙalubale da yawa. Sai dai ana ɗan yin amfani da lokaci kamar dare, bayan an gama gwagwarmaya ta karatu sai a zo da daddare a yi comedy. Sai aka fara yin kuma tunanin to in an yi comedy ɗin ta ya za a yaɗa shi. Kowa dai ya san yanzu in za ka yaɗa abu sai ka zama popular. In kai ba popular ba ne ba, za ka sha wahala kafin abun ka fara kallo. So ina jin aƙalla na kwashe shekara 2 kafin a fara ganin abubuwa na. Da farko na yi tunanin ta wace hanya za a fara gani. Abokaina sun ce min akwai YouTube, akwai TikTok. Na ɗauki shawararsu, da farko na buɗe YouTube, amma na kai shekara guda ina jin baya aiki, ba subscribers, babu masu buɗewa su gani. A ƙarshe sai wani tunani ya zo min, to me zai hana na yi creating ɗin group na WhatsApp group na riƙa sa mutane a ciki? Zan yi amfani da ɗan ƙaramin resources da nake da shi, ba sai na buɗe YouTube ɗin ba ina ɗorawa. Sai na fara shawara a nan. Da shawara dai ta zauna, sai na buɗe WhatsApp group na sa mai Gabata Comedy. Na riƙa sa mutane a ciki. Na fara tun daga group 1 mai ɗaukan mutum wajen aƙalla yanzu 1,000. Na fara da shi a haka a haka. In mutane suka gani suka ga namba ta sai su mun magana, sai na ƙara wani buɗe group ɗin. Dan a yanzu aƙalla na buɗe group ya kai 10. Ta wannan hanyar ne nake yaɗa bidiyo na before ma na zo na buɗe account ɗina na TikTok kenan.
Wane irin bidiyo ne kake yi a wannan lokaci?
Eh, bidiyo ne na barkwanci na Comrade Gabata, wanda ana yin shi ne da ya faro asali ne daga ɗalibai, irin course da ya ba su wahala ko kuma wani ƙalubale da suke fuskanta a cikin makaranta. Sai su ɗan yi magana dai a zo a yi recording a faɗa a ce course kaza ya ba da wahala ko akwai ƙura, akwai kaya, irin wannan abun. To yana sawa ɗalibai irin dai pressure da suka samu ta makaranta su ɗan samu nishaɗi. Mun fara daga wannan ne har ya kai kuma ga har muna yin talla domin riƙe kamfanin.
Ya kake yi wajen gabatar da comedy ɗin?
Eh, ni kaɗai ne nake gabatarwa. Ba wani producer, ba director, ba kowa. Ni kaɗai nake zama, sai mutane masu ɗan bani shawara su ɗan kawo mun labari. In suka ɗan zayyana min yanda labarin yake, ni kuma sai in zauna in ga ya kamata a ce na yi recording ɗin yanda zan yi aikin nawa.
Wane comedy ɗinka ne ya fi shahara?
Eh, comedy na da ya fi shahara aƙalla dai guda biyu. Na farko akwai wanda Gabata ya zo yake cewa an samu matsala, yake gaya Dean cewa suna chatting da surukarsa, garin ya rubuta mata ya kasuwanci, shine ya je rubuta mata ya karuwanci. To gashi nan dai ana ta tsama, ya kamata Dean ya je ya bata haƙuri, wannan typing error ne. Wannan yana ɗaya daga cikin comedy da ya trending gaskiya sosai fiye da kowane comedy na.
Kamar ba ganin ka ake kana fitowa a bidiyo ba wannan comedy.
Eh, gaskiya bana fitowa saboda ai babu damar saka hotona, kawai sai dai murya. Kuma identity na shine kawai duk jikin Madlipz ɗin da na yi aiki a jiki akwai kamar ID, ana rubuta ɗan Haɗeja da kuma number wayata a jiki.
To shi wannan abu da kake yi, ko mu ce kamar dodo da kake amfani da shi a ga ya fito yana magana ko wani mutum mutumi haka.
Eh.
Ya kake yi wajen yin wannan?
Eh, website ne. Akwai abokaina da dama wanda suna yin irin wannan aikin. Sai dai shaharar nawa ne da ya fi nasu yawa.
Sakamakon na fi su yawan yi ko kuma ina da hanyar da in na yi ya fi nasu yawo. Amma abin ya faro asali ne tun daga makarantar Abubakar Tafawa Balewa wacce take Bauchi ATBU. Su ne na farko wanda suka fara yin wannan comedy. Ni ma da abin yana burge ni kafin zuwan ɗauka an fara yi. Website ne za ka shiga, za ka ke yin creating abu da muryanka, ka ɗora murya. Amma muryan fa ba wai a cikin website ɗin ba ne, kai ne za ka juya muryan ka maida shi yanda yake kamar dai yanda Gabata yake magana.
Misali yanzu yadda kake magana haka haka kake recording, ko kuma ka zo recording kana canza magana?
A'a, dole ina canjawa, ba kamar yadda nake magana haka ba.
To wanne za ka iya gwada mana?
Eh, kamar dai, ya ne, ya kasuwanci? Kamar dai haka mutum zai juya muryan shi ya yi abu.
Waɗanne ƙalubale ka fuskanta?
Eh, ina fuskantar ƙalubale da yawa. Na farko kamar wajen chat. Aƙalla ina da contact akan WhatsApp ɗina yanzu ya kai wajen 9,000. So aƙalla a kowace rana mutum sama da dubu, dubu da wani abun suna mun magana kuma ina ƙoƙari in yi musu reply. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da nake fuskanta yanzu. Don ba na iya ji mutum ya mun magana na yi shiru na ƙyale sa. Yana wahalar da ni gaskiya wajen reply ɗin wannan. Don wata ran in na bar wayata tayi kamar awa 5 ban buɗe WhatsApp ba, zan iya zuwa in tadda saƙo ya fi wajen 800. Kuma kowanne sai na bi na yi reply. To wannan yana ɗan bani wahala gaskiya sosai. Sai kuma irin akwai wanda ba ma comedy ɗin ba ne yake kawo su, wasu maganganunsu ne daban za su zo suke ta ma magana har sai ka gaji ka ƙyale mutum. To wannan gaskiya su ne ƙalubalen da nake fuskanta. Sai kuma rashin subscribers akan channel ɗina na YouTube da kuma na TikTok. Wannan shine babban ƙalubalen da nake fuskanta gaskiya.
Amma baka ganin hakan bai da alaƙa da ba da ƙarfi da kai a WhatsApp?
Eh, WhatsApp abin da ya sa na ba da ƙarfi a WhatsApp shine YouTube sai da na gwada shekara guda ina yin aiki da shi amma ban samu subscribers ba. Amma wannan shawara da na yi amfani da ita a cikin shekara guda kacal, a shekara guda ina gaya ma na haɗa wannan group ɗin wajen guda 10. Kuma ko da yaushe in dai na yi comedy na tura, mutane suna ɗorawa a status ɗinsu. Kuma duk lokacin da suka ɗora ana samun, in misali mutum 1,000 za su yi status yau da bidiyo na, aƙalla za a samu mutum kamar 10,000 sun ga wannan status ɗin. Kaga ya fi sama da YouTube ɗin kenan. To wannan ɗora da ake a status wani zai ga namba ta shi ma zai mun magana, zai ce na sa shi a group haka haka hawan hawa. Kullum kullum aƙalla ba a ƙasara ba ana samun sabbin fuska wanda suke zuwa su ce a sa su a wannan group ɗin sama da yanda nake samun followers a wannan YouTube ɗin.
Waɗanne nasarori ka cimma?
Eh to alhamdulillahi na cimma nasarori sosai da wannan comedy. Saboda ba wai iya na barkwanci na tsaya ba. Ina yin na saurayi da budurwa na abin dariya, ina yin na talla. Da wannan tallar da nake yi nake samun abin da zan kashe da kuma wanda zan ci gaba da tafiyar da wannan kamfani nawa. Alhamdulillah ina godiya ga Allah.
A bayan fage wace sana'a Gabata yake yi?
Eh to sana'o'in da Gabata yake gaskiya suna da yawa. Don gwagwarmaya ce, dama ainihin sunan ma Gabata gwagwarmaya ce. Na farko wannan shekarar dai na gama sabis don ba a fi sati 2 ba da gama sabis ɗina. Sannan ina yin fenti, ina yin wiring, ina yin interlock, sannan ina tsare POS, ina yin kuma ƙwallo. So duk wannan sana'o'i ne da ake samun kuɗi kuma ba ma wai iya wannan ɗin muka tsaya ba, har yanzu muna koyar wasu.
Amma ba kai batun iyali ba.
Eh to gaskiya har yanzu dai ba ni da iyali sai dai ana ƙoƙarin yi ko da yaushe.
Eh, akwai tsayayya ko kuma?
A'a, akwai tsayayya gaskiya.
To akwai wani abu da yake ci ma tuwo a ƙwarya game da yadda kake amfani da dandalin TikTok?
Eh, TikTok akwai abin da yake ci min ƙwarya gaskiya da shi. Asali ma yanda mutane suka ɗauki addini ba komai ba akan harkar TikTok. Wani zai iya zuwa ya yi abin da ya saɓa addini kuma yana sane kawai don ya burge mutane. Gaskiya wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya yana kuma ɓata min rai. Kamar yadda 'yan mata da samari kawai yanzu suka mai da dandalin TikTok wani waje na nishaɗi, ba sa duba addininsu dangane da yanda suke posting gaskiya. Wannan gaskiya yana ɓata min rai. Shi ya sa bana ɓata lokaci da yawa, kawai in na ɗora bidiyo na nake ficewa, ban fiye tsayawa ba kan TikTok.